Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah, kamar yadda muka saba, yau za mu yi magana ne akan waɗanda suke so su rage ƙiba, musamman waɗanda suke so su rage tumbi. Kamar yadda a hoton da muka ɗora za ku ga mun ɗora hoton mace, ga tumbi nan an ɗora before, nan kuma an ɗora after, ma'ana kafin ta yi amfani da maganin gashi yanda jikinta yake, da kuma ta fara amfani da magani ga yanda jikinta ya dawo. Wanda insha Allah in dai kun yi amfani da wannan sinadari za mu faɗa, to da yardan Allah za ku ga wannan matsala ta rage tumbi na da duk wani kitse a jiki. Insha Allah in dai mutum ya yi amfani da wannan hanya da za mu faɗa yadda muka gwada, to insha Allah zai samu sauƙi a wannan matsala ɗin, zai ga ya ragu cikin gaggawa. Wanda Allah ya taimaki mutum kwana 3 zuwa 7 zai ga ya rabu da wannan matsala ɗin. Amma sai ku nutsu domin ku ga yadda za mu bi da hanyoyin da za mu bi da kuma yan tsarin da za mu faɗa yadda za a haɗa waɗannan sinadarai har a kammala har kuma a yi amfani da shi a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah waɗannan abubuwa da muka nuna su ne abubuwan da za ku yi amfani da su. Mun nuna ayaba, mun nuna lemon tsami, sannan kuma mun nuna apple. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da za a yi amfani da su har a haɗa wannan sinadari. Saboda haka sai ku biyo mu a nutse domin ku ga yanda aka yi, ku ji yanda ake haɗawa domin mutum ya haɗa ba tare da ya samu matsala ba. Hanya ta farko da za a yi amfani da ita shine za a samu ayaba. Idan aka samu ayaba kamar guda uku, misali idan kika samu ayabanki kamar guda uku, sai ki ɓare ta. Idan kika ɓare ayaban nan, ɓawon ayaban za ki ajiye shi ainihin naman ayaban a gefe, sannan sai ki ɗauki ɓawon ayaban. Yanda za a yi ɓawon ayaban shine idan aka ɗauke shi sai a yanyanka shi ƙanana kamar da yanda kuka ga a wannan bidiyon, sai a yanyanka shi, a yanyanka shi ɓawon ayaban shi za a yanyanka, a yanyanka haka ƙanana kamar yanda yake a nan. Idan aka yanyanka ɓawon ayaban nan sai a ajiye shi a gefe. Wannan shine step na farko da za a yi amfani da shi kenan. Sai kuma step na biyu. Bayan an yi wannan 'ya'yan ayaban, ɓawon ayaban nan an yanyanka shi an ajiye shi gefe, sai a ɗauko lemon tsami. Idan aka ɗauko lemon tsami, so ana so dama a ɗan murza shi ya laushi yanda za a matse ruwan shi. Shi ma lemon tsami yanda za a yi, sai a samu wani abu ko kamar kofi haka, sai a matse ruwan shi. Za a iya samun lemon tsamin shi ma aƙalla kamar guda biyu, sai a matse ruwan shi. Idan aka matse ruwan lemon tsamin ya fita sosai, so shi ma lemon tsamin nan, wannan ɓawon lemon tsamin shi ma sai a yanyanka shi, a yanyanka shi kamar dai yanda aka yi wa ɓawon ayabar can da muka nuna. Kun ga kenan an samu abu guda biyu, da ɓawon ayaba da kuma ɓawon lemon tsami, an yanyanka su kenan. Can kuma kina da ayabanki namanta, sannan kuma kina da ruwan lemon tsami, sai ki ajiye shi a gefe. Waɗannan abubuwan guda biyu su za ki samu. Idan kika samu sai ki samu tukunya. Idan kika samu tukunya sai ki sa su a wuta. Idan kika sa su a wuta sai ki samu ruwa kamar kofi 1.5 sai ki zuba a kai, sai ki tafasa wannan ɗin da kika yanyanka, wannan ɓawon ayaban da kuma ɓawon lemon tsami, sai ki tafasa su sosai. Idan suka tafasa kamar minti 10 sai ki sauke, sai ki tace ruwan. So idan kika sauke kika tace ruwan, so wannan shine step na biyu da zaki bi wajen haɗa wannan maganin. Ya kamata ku ba a natse domin ku haɗa ba tare da kun samu matsala ba. So sai kuma step na uku kenan. Shi kuma yanda zaki wannan naman ayaban da kika samu wanda kika ɓare ta kika yi amfani da ɓawonta kika tafasa shi, to wannan ayaban ita zaki ɗauko ki yanyanka ta kamar da yanda kuke gani a wannan hoto. In kika yanyanka ta, kika yanyanka ta, to sai ki batta. Kuma kad in ba ku manta ba, a farko mun yi magana za a yi amfani da apple. So bayan kin yanyanka wannan ayaban sai kuma ki ɗauko wannan apple ɗin. Shi ma dai wannan apple ɗin aƙalla za ki samu apple guda ɗaya haka ya ishe ki. Za ki iya samun apple guda ɗaya ya ishe ki. Kin ga kin yi amfani da ayaba guda uku, lemon tsami guda biyu, sannan kuma shi apple kin samu guda ɗaya. Yanda za ki shine idan kika samu wannan apple ɗin sai ki fere bayan shi kamar da yanda kike gani a hoton nan, sai ki fere bayan shi sosai. Idan kika fere bayan shi, so sai ki yayyanka shi ƙanana ƙanana kamar yanda kika yanka wannan Ayaban. Shi ma bayan kin fere ɓawon shi, ɓawon nan nashi baki da uzuri da shi a nan. So wannan naman jikin apple ɗin shi zaki yayyanka ƙanana ƙanana. Idan kika yayyanka shi ƙanana ƙanana, so kin ga yanzu kina da yankakkiyar ayaba, kina da yankakken apple, kina da ruwan lemon tsami, sannan kuma kina da ruwan da kika tafasa ɓawon lemon tsami da ɓawon ayaba. Idan ba mu manta ba, waɗannan sinadaran guda huɗu mun faɗi yadda za a samar da su, kuma yanzu ga shi nan an same su waɗannan abubuwan guda huɗu. So sai step na gaba wanda kamar shine step na ƙarshe wanda za ki haɗa wannan sinadari. ‘Yar uwa, ɗan uwa, ku daure ku gwada wannan sinadarai. Insha Allahu yanzu za mu faɗi yadda za a yi amfani da su a mataki na ƙarshe, wanda daga wannan kuma sai yadda za a yi amfani da shi, ma'ana a sha. Yanzu abu na gaba kuma wanda shine na ƙarshe wanda zaki shine zaki samo blender. Idan kika samo blender, sai ki ɗibi wannan abarban da kika yanyanka, sai ki zuba a wannan blender ɗin. Sannan sai ki nemi wannan apple ɗin da kika yanyanka ƙanana, shi ma sai ki zuba a wannan blender ɗin. Wannan ruwan lemon tsamin da muka ce a matse a farko, shi ma sai ki samu ruwan lemon tsamin nan sai ki zuba a wannan blender ɗin. Sannan kuma sai ki wannan ruwan da muka ce a tafasa ɓawon ayaba da ɓawon lemon tsami, shi ma sai ki taci kamar kofi ɗaya sai ki zuba a wannan blender ɗin. Idan kika haɗa kika zuba a wannan blender ɗin, so su za ki blending ɗin su sosai. Ki blending ɗin sai sun zama ruwa ruwa, sun zama ruwa sosai gaba ɗaya, sun haɗu guri guda. Waɗannan sinadaran idan suka haɗu guri guda, to sinadarin ki ya haɗu. Wannan shine sinadarin da za ki yi amfani da shi wajen rage tumbi ko rage ƙiba, wanda insha Allahu in dai kin yi amfani da shi za ki ji daɗi kuma za ki gode mana. Yanda za a yi amfani da shi shine idan kika tashi bayan kin ci abinci da safe, sai ki ɗibi wannan abin da kika haɗa kofi ɗaya sai ki sha. Abin da za ki kofi ɗaya sai ki sha wannan sinadarin. Wannan sinadari da muka faɗa, so shi za ki sha a bayan kin ci abinci da safe, shi za ki sha kofi ɗaya. Idan da dama za ki iya zamana shi ne abu na ƙarshe da za ki sha ko za ka sha kafin ka kwanta. In Allah ya yarda, in dai mutum yana ya daure yana shan wannan sinadari kwana 3 zuwa 7, in Allah ya yarda, da yardan Allah zai ga wannan tumbin nashi yana raguwa, kuma duk wani kitse a jikin shi ma da yardan Allah zai zama wannan sinadarin zai zama na ya ƙone shi. Kamar yadda a cikin sinadaran da muka faɗa, idan mutum yana bincike zai tabbatar da cewa akwai sinadarai wanda mun faɗe su a cikin wannan mataki da za a bi na haɗa wannan sinadarai, waɗanda waɗannan sinadaran suna taimakawa sosai wajen rage ƙiba, wajen ƙone duk wani kitse wanda ba mai fa'ida ba ne a jikin mutum, zai zama an ƙone su. Shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan daman domin mu kawo wannan hanya ta musamman da za a yi amfani da ita domin a rage wannan ƙiba ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.